Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa Iran ta yi alƙawarin ɗaukar fansa bayan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon kayanta a tekun Gabas ta Tsakiya. A gefe guda, Pakistan na shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu, sai dai babu tabbacin ko Iran za ta halarta. A Najeriya, tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya ce yin takara ne a gaban jagororin ADC ba wai ƙasar ba.
Kwankwaso da ya shiga bai ɓoye ba, kan ma ya shiga ya ce duk jam'iyyar da zai shiga sai inda aka yi mara alkawari zai samu ko dai shugaban ƙasa kujera ta ɗaya ko mataimaki kujera ta biyu. Da yawan sun ka ɗauke su ɗaya da ɗaya shugabancin suke nema.
Har wa yau a Najeriya, wani gargaɗi da hukumar kula da kafafen watsa labaran ƙasar ta yi ya janyo zazzafan martani daga shugabannin adawa da ma 'yan fafutuka.
Tunda ba za su je asibiti su ce wa likitoci ga yadda za su yi aikin su ba, to ba su da haƙƙi su gaya wa kafofin yaɗa labarai da 'yan jarida yadda za su yi aikin su. NBC aikin ta shine ta tabbatar da cewa ana gaskiya. To amma babu aikin gaskiya a cikin aikin su, domin kwanan nan ministan Abuja ya fito ya ce zai iya harbe wani ɗan jarida, amma ba su yi komai a kansa ba.
To za kuma mu je jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, inda jama'a ke kokawa da matsalar ɗaukewar wutar lantarki. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Iran ta yi alƙawarin ɗaukar fansa bayan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon kayanta a tekun Gabas ta Tsakiya. Sojojin Amurkar sun ce sun buɗe wa jirgin wuta, lamarin da ya lalata injinsa bayan ya yi ƙoƙarin wucewa ta shingen da Amurkar ta kafa.
President Trump has said the US Navy gave the Iranian crew on board a
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce sojojin ruwan Amurkar sun gargaɗi matuƙa jirgin da su dakata, amma suka yi kunnen ƙashi. Wani kakakin rundunar sojin Iran ya bayyana ƙwace jirgin a matsayin fashin teku kuma saɓa yarjejeniyar zaman lafiyar da ke aiki. Pakistan na shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Iran ɗin da Amurka a wannan makon, sai dai har yanzu babu tabbacin ko Iran za ta halarta. Kafofin watsa labarai na gwamnati a ƙasar sun ce wakilan Tehran ba su da niyyar shiga tattaunawar muddin Washington na ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Har yanzu dai manyan shugabannin Iran ɗin ba su ce ko kan ba game da wannan lamari. Fadar White House ta ce tawagarta za ta kasance ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar JD Vance. Shugaba Donald Trump ya yi barazanar lalata tashoshin wutar lantarki da kuma gadojin Iran idan har ba a cimma yarjejeniya ba. 'Yan sanda a jihar Louisiana da ke Amurkar sun ce mutumin nan da ya harbe yara takwas ranar Lahadi shine mahaifin dukkansu, ba wai ɗaya daga cikin mutanen da aka harbe ba. An kuma raunata mata biyu a hare-haren da suka faru a birnin Shreveport. Ƙaramin cikin waɗanda aka kashe ɗin shine ɗan shekara 1 kacal a duniya. 'Yan sanda sun kashe mahaifin da aka bayyana sunansa da Shamar Elkins bayan sun harbi, wato bayan sun bi sawunsa lokacin da ya ƙoƙarin tserewa a cikin wata mota da ya sata. Wannan shine hari mafi muni daga hare-haren bindiga daɗi masu yawa da aka kai ƙasar cikin shekaru 2. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Kanada ya ce dangantakar tattalin arziki tsakanin ƙasarsa da Amurka ta yi tsami kuma dole ne a tashi tsaye domin farfaɗo da ita. A cikin wani jawabi ta bidiyo, Mark Carney ya ce harajin shigo da kaya da gwamnatin Trump ta ƙaƙaba sun yi matuƙar illa ga ma'aikata da masana'antun mota da kuma na ƙarafa na ƙasar.
Mark Carney said Canada was actively working to diversify investments.
Wakilin BBC ya ce Mark Carney ya ce Canada na ta ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin saka jari da kuma ƙulla yarjejeniyoyin kasuwanci da sauran ƙasashen duniya. Dangantakar shugabannin biyu ta yi tsami tun bayan da Mr. Carney ya zama Prime Minister a bara, kuma 'yan Canada da dama sun fusata da barazanar Mr. Trump ta mayar da ƙasarsu jiha ta 51 ta Amurka. Sakamakon farko na zaɓen 'yan majalisar dokokin Bulgaria da aka gudanar jiya Lahadi ya nuna cewa jam'iyyar Progressive Bulgaria ta tsohon shugaban ƙasar Rumen Radev na kan gaba da tazara mai yawa, kuma tana ma iya kafa gwamnati ita kaɗai. Mr. Radev ya shugabanci Bulgaria tun daga shekarar 2017 har zuwa lokacin da ya sauka a watan Janairu. Ya yi kamfen ne akan kawar da cin hanci da rashawa.
Ya soki mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, amma yana adawa da takunkumin da Tarayyar Turai ta ƙaƙabawa Moscow. Wani wakilin BBC ya ce masu jefa ƙuri'a sun ba Mr. Radev damar kawo kwanciyar hankali bayan shafe shekaru na gwamnatocin gamin gambiza da suka rasa tabbas da kuma ƙarfin gudanar da al'amura. Wannan shine zaɓe na takwas da aka yi cikin shekaru 5 kacal a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji a labaran, Iran ta yi alƙawarin mai da martani bayan da Amurka ta kama wani jirgin dakon kaya mai ɗauke da tutar Iran a mashigar tekun Oman. Rundunar sojin Amurka ta ce ta riƙa harbin jirgin, abin da ya lalata injinsa bayan da ya yi ƙoƙarin keta shingen da Amurka ta yi. Mai magana da yawun sojin Iran ya bayyana kaman a matsayin fashin teku. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa Amurka ta kama wani jirgin ruwa mai dakon kaya da ke ɗauke da tutar Iran a ƙarƙashin shirinta na toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar. A cewarsa, sojojin Amurka ne suka kama jirgin mai suna Tuska bayan ya yi biris da gargaɗin da aka yi masa a kan ya tsaya. A cewarsa, jirgin ruwan ya shafe sa'o'i 6 ana masa gargaɗi, amma ko ya kula, sai ya ci gaba da tafiyarsa. A ɗayan ɓangaren, Iran ta bayyana al'amarin a matsayin abin da ya saɓa wa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, kuma za ta mayar da martani nan ba da jimawa ba kan abin da ta kira fashi a cikin teku. Sanarwar da Iran ta fitar na zuwa ne bayan da fadar White House ta tabbatar cewa mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance zai jagoranci wata tawaga domin halartar zagaye na biyu na tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Iran a ƙasar Pakistan. Sai dai kamfanin dillancin labaru na ƙasar Iran, wato IRNA, ya ce rahotannin tattaunawar zagaye na biyu da Amurka ba gaskiya ba ne. Ya kuma ƙara da cewa yadda Amurka ta katange tashoshin jiragen ruwan ƙasar tare da gabatar mata da buƙatu masu yawa da kuma kalaman barazana duk sun kawo cikas ga ci gaban tattaunawar. Shugaba Trump dai ya yi barazanar lalata tashoshin wutar lantarkin ƙasar da gadoji idan aka kasa cimma matsaya da Iran. A ranar Laraba mai zuwa ne wa'adin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen biyu zai zo ƙarshe.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. A Najeriya, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana dalilan da suka sa ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Jiya Lahadi ne Shekarau ya sanar da ficewa daga PDP saboda a cewarsa rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar. Buhari Muhammad Fage ya tattauna da tsohon gwamnan na Kano, inda ya shaida masa dalilin da ya sa ya zaɓi komawa APC maimakon jam'iyyar hamayya ta ADC.
Aka shawarwari aka kalla, ni abin na farko dai jam'iyyar da nake yi ta wayi gari kusan a iya cewa ta rushe, kuma ba ta da wani alƙibla. Kuma a shari'a in ka tsinci kanka a wani kiki kaka na ba gaba ba baya, ka tsaya ka yi wa kanka shawara. Kuma ni tunda ina jagorar mutane masu ɗimbin yawa, ina da haƙƙi, suna da haƙƙi a kaina. Ba wai in fito kawai in yanke musu hukuncin son zuciyata ba. Na dawo da maganar gurinsu. Iyakaci shugaba ka tara magoya ba ka nuna musu to ga halin da ake ciki, tunda ni da nake ciki a sama na fi su sanin me ake ciki. Na karanta musu dambarwar da ake yi, kuma muka ce kwamiti su je su duba. Kuma a ƙarshe to mun auna mun ga mafi sauƙi da al'ummar mu za mu sami walwala a cikin siyasa, mu ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma a matakai daban-daban, muka ga cewa a APC za mu samu wannan dama mu ba da wannan gudunmawa.
Wani zai ce watakila ga jam'iyyar ADC baka koma ba, ko kana shakka ku ƙara haɗuwa da Kwankwaso ne a wajen?
A yau ai da wajen wata 7 ko 5 kafin Kwankwaso ma ya zance shiga ADC, ai na san da ADC. San da su Atiku suka yi gangami suka bari, har rubutu na yi tun na gaya musu cewa ni ban yadda da haɗakar 'yan takara ba, kuma abin da duk ya haɗa su kenan. Kwankwaso da ya shiga bai ɓoye ba, kan ma ya shiga ya ce duk jam'iyyar da zai shiga sai da aka yi mara alkawari zai samu ko dai shugaban ƙasa kujera ta ɗaya ko mataimaki kujera ta biyu. Kaga abin da ya kai shi ADC kenan. Da yawan sun ka ɗauke su ɗaya da ɗaya shugabancin suke nema. Dukkanin waɗanda suke jagororin ADC.
Kwanaki kaɗan an ganka da shugaba Tinubu kun tattauna, ko wani alkawari dai aka yi maka na komawa APC ne?
No, wallahi babu wani alkawari ko wani kwabo, ba ni ba ma duk cikin jama'ar ba wanda aka alkawari. Abin da ya faru bisa tarbiyyar mu addini, shugaban ƙasa shugaba ƙasa ne na al'ummar Najeriya. Duk wanda ikira wajibi ne ka je. In ka je, bayanin ka ya danganci mai ice da kai. Ya neme ni, muka je muka gaisa, ya ce ya ji abubuwan da suke faruwa, na ce ƙwarai ga abin da suke faruwa. Wallahi bai yi mun tayi cewa dawo APC ko me kake jira ko za ka da APC ba. Ni ne ma na samu dama, ba lallai in faɗi me nace da shi ba, amma dan dai ka tambaya, wallahi na yi amfani da wannan dama na ba shi wasu shawarwari akan wasu al'amura. Ba mu zancen zan shiga jam'iyya ko yana gayyata shiga jam'iyya ba.
Daga lokacin da kai gwamna zuwa yau ka canja jam'iyyu na siyasa da yawa. Wani zai iya cewa kamar 'yan siyasa yanzu ba su da aƙida.
A to ai abinda ma ba su fahimta ba, aƙida ce ta sa muke bari. Mu aƙidar mu shine a samar da adalci da gaskiya da walwalar 'yan jam'iyya da za a ba wa kowa dama. Allah ya tsaga masa rabon da zai samu, ko na zaɓe ko na mukami. Duk inda muke wayannan muna kallon ina ne za mu sami walwalar da za mu ba da gudunmowa.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To har yanzu dai a Najeriya, wani gargaɗi da hukumar NBC mai kula da kafafen watsa labarai ta yi ya haifar da martani daga shugabannin adawa da ma ƙungiyoyin masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam. A ƙarshen makon jiya ne hukumar ta NBC ta koka akan ƙaruwar kalaman ƙiyayya a kafafen watsa labarai. Sai dai tuni shugabannin adawa irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International suka soki gargaɗin da suka kira wani yunƙuri na daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun bayan da hukumar da ke lura da kafafen watsa labaran Najeriya ta NBC ta fitar da wata sanarwa a ranar Juma'a tana mai gargaɗin kafafen watsa labarai da su yi takatsantsan wajen kaucewa sanya ra'ayinsu a yayin hira da 'yan siyasa ko gudanar da wasu shirye-shirye, inda ta ambata cewa 'yan siyasa na amfani da gidajen rediyo da talabijin da ma jaridu wajen yin hirarrakin da a cewarta sun saba dokoki da suka shafi aikin jarida. Ƙungiyoyin fararen hular da ma jam'iyyun adawa suka soma mayar da martani. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023 da ke matsayin ɗaya daga cikin jigajigan adawa a jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya ce hukumar ta NBC na yunkuri ne kawai na toshe damar faɗin albarkacin baki. Abdulrashid Obasharaɗa shine mai magana da yawun Atiku Abubakar.
Ita wannan gwamnati ba ta da wani abu da ta fi mai da hankali a kansa kamar murkuɗe tare da daƙile ƙarfin adawa a Najeriya. Wannan ƙwarai da gaske ya take kundin tsarin mulki na sashi na 39 da ya bawa wato kafafen yaɗa labarai da ma al'ummar Najeriya damar wato faɗan albarkacin bakinsu, kuma abu ne wanda yake ƙara zaburar da mu a matsayinmu na 'yan adawa domin tabbas cewa mun san abin da ke gaba.
Wannan sanarwa ta NBC sassa ne da suka amince ma da yadda ya kamata a watsa labarai, kamar kaucewa kalamai da za su iya harzuka wasu ko kuma shi mai gabatarwa misali ya bayyana ra'ayinsa wanda sanannu ne a aikin jarida. Kuna ganin kamar wannan bai daidai ba?
Muna mai tabbatar maka wannan sakula babu wani abu da yake kunshe da ita face son rai da son zuciya, tare da yin ƙoƙarin ganin cewa yanzu ta mai da hankali wajen rage ƙarfi da karsashin gidajen jaridu.
Me zai hana a ce kun jira har ku ga cewa abubuwan da kuke zargi din sun tabbata?
Kar ka manta fa mulkin farar hula muke, ba yadda za a zo a ce wai mu a matsayin mu na 'yan adawa muna tsoro wato ganin cewa wannan abu zai shafe mu. Haka yanzu akwai zargin da muke wasu daga cikin kafafen watsa labaran nan suna ƙarƙashin wannan gwamnati domin ba ma sa yin abin yadda ya kamata.
Haka ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bi sahun masu suka akan wannan mataki da hukumar NBC ta ɗauka, inda a cewarta 'yan jarida na da tsare-tsare da dokokin da suka danganci aikinsu, kuma duk wani matakin yi musu katsa London abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Mu abin da muke cewa shine NBC tana nema ta wuce makaɗi da rawa, tunda ba za su je asibiti su ce wa likitoci ga yadda za su yi aikin su ba, to ba su da haƙƙi su gaya wa kafofin yaɗa labarai da 'yan jarida yadda za su yi aikin su. NBC aikinta shine ta tabbatar da cewa ana gaskiya. To amma babu aikin gaskiya a cikin aikin su, domin kwanan nan ministan Abuja ya fito ya ce zai iya harbe wani ɗan jarida, amma ba su yi komai a kansa ba. Suna ƙoƙari ne su razanar ko su tsoratar da masu yin shirye-shirye na kai tsaye.
Sannan suna so su hana tattaunawa da yin suka ga gwamnati da jam'iyya mai mulki. Muna ganin cewa wannan ya saɓa wa doka kuma baya daga cikin haƙƙinsu, domin haƙƙin faɗin albarkacin baki 'yanci ne na ɗan adam wanda duk duniya ta amince da shi, don haka NBC ba su da hurumi a cikinsa.
Hukumar ta NBC dai a cikin sanarwar da ta fitar a ranar Juma'ar ta ce ta fahimci yadda ake ci gaba da sabawa ka'idar aiki ne, musamman ɓangaren labarai da shirye-shiryen da suka shafi siyasa, inda ta ce wasu kafofin yada labaran ba su bin dokokin ka'idar aikin jarida a Najeriya. Ta kuma sha alwashin ɗaukar matakin sanya takunkumi ga kafafen watsa labaran da suka karya waɗannan dokoki. Hasali ma dai a galibin lokuta irin wannan mataki kan haifar da martani daga 'yan adawa da ma masu fafutuka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.